إن الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, 'yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ci gaba da karatun littafinmu, wato Aqidatu Salaf wa Ashabil Hadith na Imamu Sabuni. Dan ba mu manta ba, wancan sati mun shiga wasu gaɓoɓi guda biyu har mun karanta su, sai dai ba su fito ba a cikin kaset. Don haka a gurguje za mu sake karanta su kafin mu je sharhin su. Gaɓoɓin su ne awaqibul ibadi mubhamatun, ƙarshen bayi a ɓoye yake. Wannan ita ce aqidar Ahlus Sunna wal Jama'a. A nan babin zaka gano, ko a wannan gaɓar zaka gano waɗanda suke jingina ma Ahlus Sunna cewa suna kafirta mutane, ƙarya suka yi musu, ba gaskiya ba ne. A nan gaɓar za mu ji ya Ahlus Sunna suke. Ko yau, to yau muna 14, ya amince, yau muna 14 ga watan 3, hijiran Annabi sallallahu alaihi wa sallama 1447, kuma wannan shine karatu na 33 a cikin wannan littafi Aqidatu Salafi wa Ashabil Hadith. Za mu fahimta a cikin wannan gaɓar ko gaɓoɓin nan guda biyu, ga Ahlus Sunna za su yi ta'arifin kansu. Shin da gaske ne Ahlus Sunna su ne masu kafirta mutane? Dan ba za ka yi musu hukunci da wani mutum ɗaya daga cikinsu da ya yi ba. In ka yi haka, ka yi zalunci. Shi daidai ya faɗa ko ya yi kuskure? Amma bari mu koma asali, mu ɗauki aƙidar kacokan ta Ahlus Sunna wal Jama'a mu ji, shin aikin ta kafirtar da mutane, kowa kafiri, kowa kafiri? In ba haka ba ne, za mu ji. Mun faɗa a baya, duk duniya ba wasu jama'a masu taka tsantsan wajen kafirta mutane kamar Ahlus Sunna. Kuma masu faɗa da masu kafirta mutane a duniya babu kamar Ahlus Sunna wal Jama'a, kamar za mu zo mu fahimta a cikin wannan babi. To ga dai babin, awaqibul ibadi mubhamatun, ƙarshen bayi ɓoye yake. Jama'a, in ji Ahlus Sunna wal Jama'a. Wa ya'taqidu wa yashhadu ashabul hadith. Lalle ashabul hadith, waɗanda ya aka ce Ahlus Sunna su ne jagororinsu gaba ɗaya, ru'usu Ahlus Sunna kenan ashabul hadith. To su Ahlus Sunna wal Jama'a, aqidarsu jama'a, sun tabbatar anna awaqibal ibadi mubhamatun, ƙarshen bayi ɓoye yake. Ba wanda ya sai wani hukuncin ga inda zai je wuta ko aljanna, ƙarya ne wannan kam, sai Allah subhanahu wa ta'ala, sai manzon Allah in yana nan sallallahu alaihi wasallama. Amma ko Sayyidina Abubakar ba shine farkon waliyai ba, ko shi bai ce ma wani dan wuta ko wani dan aljanna. Hauka ce kawai. In ka ji wani daga cikin Ahlus Sunna yayi, to kar ka jingina wannan da sunan aqidar Ahlus Sunna ce wal Jama'a. Kai hattara, in ka je lahira haƙƙin kowa baya koyuwa. Nan da kai jefa musu wani sharri bayan baka sani ba, to kuma an je lahira shi kuma Allah tambaya zai yi. Haƙƙin kowa bai tafiya ga banza. Kai hattara, kada wani ya gaya ma kawai ka riƙe, ka saurara ka ji me suka ce, sai ka san suwaye. Jama'a, gashi za mu faɗi Ahlus Sunna suwaye, Ahlus Sunna wal Jama'a, me aqidar su wajen at-takfir. Duk wani malami da ya rubutu akan fitnatut takfir ko wani abu makamancin haka, za ga daga cikin malaman sunna ne. Su masu zuga jahilai cewa ahli suna kafirta mutane, suna fidda mutane a musulunci, su ba su yi wannan rubutun wajen raddi game wato masu kafirta mutane ba. Amma ahli sunan da ake jingina wannan su ne dai masu yin raddi akan wannan matsala. To gashi dai, lalle ahli sunna wal jama'a aqidarsu sun tabbatar da cewa ƙarshen bayi ɓoye yake. La yadri ahadun bima Yuhtamu lahu. Duk duniya ba wanda ya san da me za a cika mai. Allah sarki, in ji Ahlus Sunna wal Jama'a. Mu nan ma da muke cikin masallaci, ba wanda ya san da me zai cika. Wallahi malam, kada kai taka tsantsan, kai hattara, yi ƙoƙari ka mutu musulmi. Ba mun gama masallaci ba ko ƴaƴan musulmi, musulmi kakannin kakanni, wallahi tallahi duk cikin ba wanda ya san ya zai cika. In wani ya gaya ma, ya maka ƙarya. Allah ya tsare mu, Allah sa mu cika da imani. Ahlus Sunna wal Jama'a wala yahkumuna liwahidin bi'ainihi annahu min ahli aljanna. Su Ahlus Sunna wal Jama'a ba su yi ma kowane irin mutum guda hukunci da cewa dan aljanna ne. In ka ji ana raba aljanna, ba cikin Ahlus Sunna ba ne. A raba aljanna, ai wannan sai manzon Allah kadai ya ce wani dan aljanna, kuma ta tabbata, kuma har abada dan aljanna ne. Ko ce wani dan wuta ne, kuma ta tabbata, kuma har abada dan wuta ne. Amma banda su, ko sahabbai, ba wanda ya sai nuna wani ya ce dan wuta ko dan aljanna. Wannan ita ce aqidar Ahlus Sunna wal Jama'a. In baka sani baka sani. Kaga magana suna kafirta mutane, wannan ƙarya ce. Dama in dai ba karatu ba gare su zaka saurara ba, ga wani maƙiyin su ne zaka ji, ba za ka yi musu adalci ba. Shi yasa mu ko waɗanda suke yan bid'a ba ma yarda mu ɗauki maganar wani maƙiyinsu a kansu. Wallahi sai mun gani, sai mun tabbatar, don mun san Allah zai yi tambaya. Duk wanda ka yi ma sharri, sai Allah sai ka biya shi lahira. Jama'a, mun gane wannan ko? Haka wala yahkumuna ala ahadin bi ainihi annahu min ahli nar, ba su yi ma kowa hukunci da cewa shi dan wuta ne. Saboda mi? Li'anna zalika mughibun anhum, don wannan ɓoye yake gare su, hakan ɓoye yake gare su, ba wanda ya sani. La ya'rifuna ala ma yamutu alaihi al-insanu. Ahli sunna ba su san, kai duk duniya ba wanda ya san akan mi mutum zai mutu. A alal islam, shin zai mutu akan musulunci ne, am alal kufri, ko zai mutu akan kafirci? Walidhalika yaqulun, don haka ahli sunna suke cewa inna mu'minuna insha Allah, mu kan mu'mine ne insha Allah, ai minal mu'minina alladhina yahtumu lahum bi khairin, muna daga cikin mu'minan da Allah zai cika mana da alkhairi insha Allah. Ma'ana insha Allah mu za mu cika da imani, haka suke cewa. Haka sun ce insha Allah, ashe ba su yanke ba. Ba wanda ya isa ya yanke. Wallahi takan kaza kai malam. In wani ya ce ma gobe kiyama zai cece ka, shi yasa ka shiga ɗari kashi ko ƙungiyar shi, wallahi ya ma ƙarya. Allah ɗaya ke mallakan lahira. Annabawa ma tsorace suke ko? Ai mun karanta a baya ko? Su kansu annabawa da su jagororin mutane zuwa ga Allah, a firgice suke. Har za mu ta kwamuso su su zo aje wajen Allah ya hisabi, suna kuccewa ko? To yau akwai wani wanda ya kai matsayin wani annabi da zai gaya maka cewa in an je lahira zai cece ka? Ya maka ƙarya. Bai san lahirar ba ne ko kuma bai san Allah ba. Ya dai gaya maka ka ji tsoron Allah, ka yi ta kanka, ka bi Allah, ka bi manzon Allah, shi ɗaya a tsira. Duk duniya ba wani abu zai raba ka da hisabi na ukuba a ranar kiyama in ba tauhidi ba. Shi dai adda wannan rank ɗin, in ka tafi lahira da shi, to shine tabbas sai ka shiga aljanna. Amma wallahi ba wani mutum ba. Jama'a, mun gane wannan? Haka manzon Allah ya koyar da sahabbai, kuma Allah bai karɓa sai in mu ma haka muka bi. Jama'a, mun gane wannan? Ashe kenan ƙarya ne a ce Ahlus sunna suna kafirta mutane, don ga abin da suka ce, ba wanda ya san kafiri sai Allah, sai manzon Allah. To yanzu bayanin kafirci, in Qur'ani ya ce abu kaza kafirci ne, idan na zo na tsaya ina faɗin jama'a ai hattara da abu kaza kafirci ne, shikenan na kafirta mutane? Kaga wannan tunane ne wanda bai yi ba. A bari, kar ka je lahira da haƙƙin wani. Ka yi hattara, ko na magana, wallahi, ko na ƙazafi, ko na ƙarya, a yi sulhu da kai daga nan kafin a dira wajen Allah subhanahu wa ta'ala, in dai haƙƙin wani ne. Jama'a, mun ji wannan gaba ko? A gurguje, don za mu zo mu ji abin da malamai suka ce dangane da wannan gaba. To sai gaba ta biyu, ash-shahadatu ala man mata ala shay'in.
Tabbatarwa ga wani wanda ya mutu akan wani abu. Mutum ne za a ga yana ta addini, ko yana ta kiran mutane zuwa ga Allah, ko ba haka ba? Kamar Malam Ja'far, ko ba haka ba? Lokacin da aka bindige shi a masallaci, wasu jahilcin su ya kai su da cewa wai shikenan yayi shahada. Wannan zunzurutun bakin jahilci ne, baka san abin da ka kai ba. Da ka san aqidar Ahlus Sunna wal Jama'a, da baka faɗi haka ba. A Ahlus Sunna wal Jama'a cewa suke, to muna sa mai rai, sai su yi tsaye. To kai Allah ne? Kai ne adda lahira? Kai ne adda aljanna? Kai ne mai hukunci? Eh, gaskiya ne, wanda ya shahada dan aljanna ne. Yanzu ka tabbatar ya yi shahadar ne, Allah ya karɓi shahadar shi? Ai ga wani mutum, ko yana yaƙi cikin sahabbai, wani mutum da ya ga ƙwazon da yake, ya ce, kai, suwa da ana ma addinin Allah ƙoƙari, ya yaba sosai gaban manzon Allah. Manzon Allah ce kuma ɗan wuta ne. To kaji masu bakin faɗi, ɗan wuta ko ɗan aljanna. Muhammadur Rasulullah ya ce kuma ɗan wuta ne. Sai ya mamaki. Ko Malam Ja'far ya sha karanta wannan hadisin ai. Yawwa, shi ya san da abin yake, shi yasa yana jin bindiga ya inna lillahi wa in, kuma ci gaba da kalmar shahada. Don mi? Don Allah ya karɓai. Ya san Allah ba shi da dole. Sai in baka yi karatu ba, zan baka gane Allah ba. Wallahi bari kai ta kanka. Eh, wannan sahabi sai ce, ni ko sai na bi mutumin nan na ga meye dalili. Ya bi shi kawai, ashe shi yaƙin da yake yi ba na don Allah ba ne. Aka dan yankai da wuka, ya gani sai ya ga, kai, yanzu irin shi har aka yi wani yaki za a taba shi. Sai ya zaro wuka, takobi, ya danna ma ciki ne har ya mutu, ya kashe kansa. Ya fito yana sadaka Rasulullah. Wannan sahabi, eh, sallallahu alaihi wa sallama. Ai wallahi in Allah ko manzon Allah suka yi mu wani sitamto yana da rai cewa dan wuta ne, ya gama yawo, har abada ba zai dawo ba, sai ya tafi a wutan. Eh, haka in suka yi wani stamp cewa dan aljanna ne, kuma an gama. Banda su kuma duk duniya ba wanda isa yanke hukunci. Ko da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce kaza mutuwar shahada ce, wadda ta mutu wurin haihuwa ta yi shahada, ko duk waɗannan yanzu bayan manzon Allah ya wuce, to daga nan duk wadda ta mutu a wajen haihuwa kame baki za mu yi, dan ba mu sani ba ko Allah ya karɓi shahadarta. Wannan ita ce aqidar Ahlus Sunna wal Jama'a. Haka abin yake wajen mi shiga wuta kuma. Jama'a, mun gane wannan? Na'am.
Ko da mutum ya mutu a gidan boka ne?
Eh?
Ko da mutum ya mutu a gidan boka ne?
Duk za ka kare bakinka. Eh, ya mutu a gidan boka, to ya aka yi? In dai ya mutu yana shirka, dan wuta ne. Amma yanzu baka sanya aka yi ba, zai yiwu a nan kila ko da ya je wajen bokan ya gane gaskiya, yayi waye waye, bokan ya kashe shi. Kaga ba ka iya sani ba. Yawa, shi yasa zaka kare baki. Ai ƙarya ne wannan, abu ne mubham, ɓoye yake. Kai shirunka kawai, ka ce wa iyazu billah, Allah ya tsare mu. Amma yanke hukunci wannan, jama'a, haƙƙin Allah ne ko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To mala ya ce wa yashhaduna liman mata ala al-islami. Amma fa Ahlus Sunna suna tabbatarwa ga duk wanda ya mutu akan musulunci anna aqibatahu aljanna, lalle ƙarshen shi sai ya shiga aljanna. To kun ji aqidar Ahlus Sunna. Inda ka mutu akan musulunci, duk barnar da kai wallahi a duniya, inda akan musulmi kan mutu, wallahi ko ka sha azabar Allah, ƙarshe sai ya dawo da kai gidan aljanna. Wannan ce aqidar wa? Ahlus Sunna wal Jama'a. Amma ana ɗiba aqidun khawarijawa ana jibgawa Ahlus Sunna don zalunci da cin amana. In baka san da abu yake baka kan bakinka. Su sun rubuta a littafansu, kuma a cikin littafi ake gane waye kai. Ga abin da daga cikin magabata ya faɗi, ko Imamu Sabuni, kuma za mu ji yana da hujja. Za mu karanta wasu hadisai mu ji akwai hujja akan wannan magana ko molanka aka yi ta. Jama'a, kun ji, duk mutumin da ya mutu yana musulmi, musuluncin shi bai kare ba. Amma kun san ana ridda, kana ji ka jefa kanka yi ridda, don malaman fiqh Malikiya da na Shafi'i kakaf sun rubuta babin ridda, ko ana ridda a bar musulunci. Kai, Qur'ani ma shi ya fara, ko? Yawwa, tunda wancan waɗanda suka zagi sahabban Annabi, an dawo yaƙin Badar, ni Allah ya gaya musu? La ta'tadiru, ya ce kad kafartum ba'da imanikum, kun dai kafirta bayan da kuna da imani. To kai hattara, kai ma kar ka zama kafiri bayan kana musulmi, shine kawai. Eh, Kaga dole ka je ka san me yake fidda kai musulunci, sai ka kiyaye shi don kar ka fita, ko? Shikenan ka huta ma ranka. To mun gane wannan? Wato fa in kana min alladhina sabaqa alqada'u alaihim min Allah annahum yu'adhabuna bin nari. Ko da ya kasance su mutane suna daga cikin waɗanda ya riga ya gabata a cikin hukuncin Allah daga Allah cewa lalle su sai Allah ya musu azaba da wuta, amma muddat li dhunubihim, tsawon zunubin su Allah zai kona. Malam, in ka rayu musulmi ka mutu musulmi, duk jinkan duniya da lahira Allah ya gama yi ma. Saboda wallah, ko da ka yi wa Allah kurakurai da laihi da barna da komi, a ƙidar Ahlus sunna wal jama'a ka shiga kabari da su, in dai ba shirka ba ka yi ridda ba ko, to Allah subhanahu wata'ala ɗayan biyu yana da zaɓi, yana iya yahe ma kaf da ce wuce kawai, ba wanda ya sai hana shi dai adda wannan dama farfajiyar kiyama, don shi yake mallakar yawmal qiyama, ranar kiyama shi yake mallakanta shi kadai. Kaga annabawa ma har annabi Muhammad zukewa zai yi, sai mun je mun roƙe shi, sai ya zo ya faɗi ga Allah ya sujada ga mai abu. Ka rabe malam, yi hattara. Jama'a mun ga wannan? Ko kuma in Allah bai ga damar yafe ma ba, sai ce sai ka biyo ta wuta, ya sa ka wuta. To kuma ka ji wani rahama da jin kai na Allah, idan wanda laifi da zunubi ne ya kai shi wuta, Allah ya wurga shi wuta, nan take tana kama shi bai iya ɗauka, gau za ta kashe shi, sai ya some, daga nan bai sake jin zahi har ran da Allah ya ga dama cire shi. Wallahi malam, haka musulmi yake. Shi yasa kar ka yadda ka dira kabari ba kana musulmi ba. Kawai in ka samu wannan, to duk ni'ima Allah ya ma. Wallahi ko wuta aka wurga ka, kana shiga mutuwa za ka yi, kuma da ka mutu ka suma ba ka sake jin zahi, don rashin suma shine matsala, amma in za ka suma to shine alheri. In zafi ya yi ma ɗan adam yawa ta yadda bai iya ɗauka, sai ya some. Duk wanda ya taɓa suma ya san in an suma ba a jin zafi kuma, ko? Duk wanda ya taɓa suma ya san cewa in an suma mi ba a jin zafi. Jama'a mun gane wannan? Da aka sakuta nan. Duk wanda taɓa suma ya san in an suma ba a jin zafi. To ko cikin gidan wuta, in musulmi ya faɗa wuta, suma zai yi, kuma da ya suma bai sake jin zafi. Da Allah akwai jinƙai, akwai kyautar da Allah zai ma sama da yake musulmi. Ka riƙe addinin ka mana, kar ka yadda ka yi ridda a ciki. Ko?
Na'am.
To Allah ya fi muna. Wannan ita ce aqidar Ahlus sunna wal jama'a. Wato muddatu li dhunubihim allati iktasabuha, gwargwadon zunubin da suka aikata sai ya kona, da ya kare shi kenan, a hidda kai a cikin gidan wuta a mai da kai gidan aljanna. Wallahi malam, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, walam yatubu minha, amma sun mutu da su ba su tuba akan su ba ne, su za a yi ma irin wannan. Fa innahum yuradduna akhiran ila aljannati wala yabqa ahadun fi an-nari min almuslimin. Karshe dai za a mai da su mi jama'a gidan aljanna. Duk cikin musulmi ba musulmin da zai wanzu mi a cikin gidan wuta, ba musulmin da zai wanzu a gidan wuta. Allah sarki malam, ha Allah yaka musulmi ka tsaya kana sauraron wani abu kuma daban da baka samu ba. Ai ka huta maranka, ba dai musulmi kake ba, ai ka huta malam. Kada dai kai da kai ridda, kada wani ya jefa ka cikin abin zai fidda kai a musulunci. Da Allah Umar, da Allah zo an share nan kamar da ita. Mun gane wannan? Saboda haka mu sani wannan ita ce aqidar Ahlus sunna wal jama'a da suka rubuta a cikin littattafansu. In dai kai musulmi ne, baka yi ridda ba, ba shirka, addinin ka bai kare ba, ka shiga kabari da laifuka, ko Allah ya hima gaba ɗaya don ya isa, ko kuma in bai yahe ma bai ce to sai ka biyo ta wuta. Idan ka biyo ta wuta kuma, sauƙin da zaka samu ba kamar shiga wutar kafirai ba, kamar da muka karanta a baya. Shi shiga wutan kafiri za a yi mai ɗaurin huhun goro, Sannan a sa shi wuri mai kunci da shi da mushriki, a sa shi cikin wani pipe, sama rufe ƙasa rufe, ga ɗauri ga kunci. Haka wa Allah ce wa idza ulqu fiha makanun mi dayiqan du'u hunalika subura. Wannan shiga ce ta kafiri, kuma za a shiga da su ta fuskar su ana jan su walakance. Amma musulmi yanda kasa ana sa dan gidan yari gidan yari ana gidan duniya, haka za a tafi da shi ya shiga wuta. Kuma yana shiga tana kama shi bai iyawa sai ya some, zahi ya ƙare. Wallahi malam.
Musulmi ɗan gata ne.
Kawai musulmi dan gata ne. In Allah ya ka musulmi, wallahi kai ci gaba da godiya har ka mutu.
Sai yasa Allah ya ce wala tamutunna illa wa antum.
Kaga Allah ya ce wala tamutunna illa, kada ku yadda ku mutu sai kuna musulmi. In ka samu wannan ka huta. Wannan kuma shi aqidar Ahlus sunna wal jamaa. In ka ce muna kafirta mutane, ka muna ƙarya. A gurin Ahlus sunna wal jamaa kafirci hannun Allah yake ko manzon Allah, ba su sa baki. Sai dai in suka nuna wani suka ce kafiri, to su ma za su nuna shi. Kaji inda matsalar take. Ko suka ce wanda ya kaza kafiri shi, to wanda ya kaza ya kafirta. Eh, akwai inda ake ayyanawa ma, akwai inda ake ta'ayini, zamu zo akai. Tunda mun san cewa akwai wanda zai yi abu a kashe shi, ko ba haka ba? Ashe inda ba a ta'ayini za a kashe shi? Yawwa. To wannan kenan. Mala ya ce walam yatubu, sai zai masu tuba ba min hada gare shi, fa innahum yuradduna akhiran ila aljanna. Ƙarshe dai Allah zai mai da su gidan aljanna. Wala yabqa ahadun fin nari min almuslimin, ba wani musulmi da zai wanzu ya ci gaba da zama cikin gidan wuta, babu. Sai an rairayi, an rairayi, annabawa su yi ceto, sahabbai su yi ceto, shafa'atul mala'ika, shafa'atul mu'minin, shafa'atul anbiya, duk ai ta ceto, ai ta ceto. Malam, jayayya fa, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce jayayya da ɗayan ku zai yi a lahira da Allah bata kai jayayya da ɗayan ku zai yi da abokinsa a nan gidan duniya. Ka duba abokinka in kuna wata jayayya, ya ce bata kai jayayyar da mu'mini za su yi da Allah a lahira ba. Idan aka sa ƴan uwansu mu'minai wuta, wani suka tafi da zunubi, ce ya Allah, to wa'annan mu'minai ne muna tare da su kuma ka sa su wuta. To ku je ku duba duk wanda ada zunubi gwargwadon ƙwayar zarra, ku cire shi. Sai kawai a ta ciro mutane, a ta ciro mutane har su zo, har Allah ya ce ka je wanda adda 1/3 na ƙwayar zarra ku ciro shi. A ta cirowa har sai an kai gidan wuta ba wani mutum da taɓa yi wa Allah komi. To ba su iya gani ne su waɗannan masu ceto, annaba da manzanni da muminai da mala'iku ba su iya gani ne. To sai arhamur rahimi ne ya zo, Allah da kai ne yana zuwa sai ya damƙa guda biyu a cikin gidan wuta. Zai danƙo wanda bai taɓa yi wa Allah addinin komi ba. Shi yasa Sheikh Ra'is ya ce akwai wasu mutane suna nan kawai ga sunan a wuri jibge yadda ka san dabbobin daji, ba sa shirka kuma ba sa musulunci. Abin da suka sani dai akwai wanda Yesu kuma yana sama, shi kenan. Eh, in ba a rashin sa'a wani Kirista ya shiga jiwa cikin Christianity ba, wallahi suna mutuwa har sai sun shiga aljanna. Malam, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in ka bi hadisi zaka ga haka. Eh, to ka gani akwai abin da akwai wanda yake Allah tausayi. To kuma sai a jefa mutane cikin wuta, kafiri kafiri, ba a gida Ahlus sunna wal jama'a ba ne. Sai kai kafircin za a gaya ma. To wannan kafirci ne ka bari. Don kada wani ya musu kazafi ka ɗauka a ɗebi aqidun khawarijawa a jibga masu, kuma sai ka riƙe. Kuma wanda yake so ya cutar da mabiyanai sai ya gaya mabiyan wannan da ya san ba su iya ganewa, ya musu misalai da za su gani. Mu je dai. Wala yabqa ahadun fi an-nar min al-muslimin fadlan min Allah wa minna. Wannan fadlan Allah ce da kyauta da baiwa daga Allah subhanahu wa ta'ala. Ga musulmi, kwantar da hankalinka. Wa man mata, malai ce to wanda ko ya mutu, wa iyadhu bil wal iyadhu billah, alal kufri, akan kafirci, to kaji inda matsala take. Famaradduhu ila an-nar, ya sani makomansa wuta ne. Shirka da kafirci in ka mutu akai, wallahi makomar wuta ce. La yanju minha, to ita kam irin wannan ya kai ka wuta ba tsira daga gare ta. Su ne Allah yake cewa la yamutu fiha wala yahya.
Ba mutuwa ciki ko ba rayuwa, amma musulmi mutuwa zai yi ciki da ya shiga. Kuma duk jin kai ne na Allah. Kai, mu mun gode wa Allah ne musulmi malam. Allah sa mu mutu muna musulmi. In ji wata tsohuwa ta ce ko musulmi su rihe mu. Ai ko musulmi su rihe ko in ka mutu kana musulmi ka an tsira. Wala yakunu limuqamihi fiha muntaha, babu wani ƙarshe ga matsayin kafiri da mushriki a cikin gidan wuta, babu ƙarshe. Kai malam, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A ce ka shiga wuta kuma ba ƙarshe. Ka gani, kana musulmi kai hattara, kar ka yi wa Allah shirka. Duk abin da ka san shirka ne, wallahi kar a yi da kai. Yi zaman ka, babu ce jarabawa ce, riƙe kayanka tunda yake musulmi ya gama maka alkhairi. Kada jarabawa ta kai ka zuwa ga faɗawa wani abu da Allah baya so. Kai hattara. To wannan shine abin da muka karanta a wancan satin, kuma saboda bai shiga abin magana ya ɗauke, bai fito ba a cikin sauti, shi yasa sai muka maimaita shi. Ko yau mun maimaita shi ba don in suke nan zanne gaban mu ba, ko ba haka ba? Amma dama in suke zanne gaban mutane su suke da haƙƙin kowane irin karatu, ba dole wanda baya nan ba. To amma tunda ni an ban shara in maimaita, na maimaita. Wannan shine abin da muka karanta. To sai a Sheikh Rabi' Al-Madakhali rahimahullah, ko dama ya daga cikin suka yi sharhin wannan littafi. To ya kawo su maganganu, ya ce wannan magana da Imamu Sabuni ya faɗa, wannan gaɓoɓi guda biyu, a cikin wannan magana akwai matsaloli guda biyu. Matsala ta farko ce kaunu awaqibul ibadi mubhamatun la yadri ahadun bima yahtumu lahu ko bima yuhtamu lahu, ba wanda ya san da me za a cika mai. Yace lidhalika la yahkumuna liwahidin bi'ainihi, aka haka ba sa hukunci ga kowane irin mutum su ayyana shi annahu min ashabil jannati, dan aljanna ne. Wannan ganganci ne, rena Allah ne. Sai mutum ya zo kawai ya ce ma kai ya baka aljanna, ko in ka bi shi zaka samu aljanna. Shi wani malami ya ce to ya baka 50 by 50 nan tun nan ko wallahi Sheikh Ra'i ya ce idan wani shehi ya ce ma an baka aljanna, ce a ni ka bani 50 by 50 kawai, don wallahi can Allah ɗaya ne ke ba da ita, ba wani mai hannu a ciki. Don zaman shi waliyi, duk matsayin da ya taka, wallahi ba ya da hannu. Malam, in dai kana so aljanna, ka yi tauhidi, ka ta Allah da bauta. Ko kuma wala yahkumuna ala wahidin bi ainihi annahu min ashabin nari. Sai ba wannan bawan Allah ce wa ya'taqiduna ko wa yashhadu ashabul hadith anna awaqibal ibadi mubhamatun la yadri ahadun bima yuhtamu lahu wala. Umar, da Allah kamar da can ne mana kai kuma inda kina muna surutu, surutu ya yawa. To wannan ita ce mi matsala daga cikin matsalolin da malam ya tattauna a kansu. Matsala ta biyu, ba su da wanda za su ce mai ɗan wuta ne in ya mutu ko ɗan aljanna. Jama'a, wannan ce aqidar Ahlus sunna wal jama'a. To dangane da irin wannan, wani yayi gaman kanshi ko ya kai wani aljanna ko ya kai wani wuta, ba da molanka wannan ya zama aqidar Ahlus sunna wal jama'a ba. Akwai mi? Akwai dalilai. Bari mu karanta wasu hadisai guda biyu da shi wannan malami a Sheikh Rabi ya kawo. Ɗai hadisi ne ruwaya ta Abu Dawud, ɗai kuma ruwaya ta Muslim, kuma duk hadisai ne sahihai. Ruwaya Muslim dai mun sani, ruwaya Abu Dawud kuma Muhammad Nasir Albani a cikin Sahihul Jami' ya ce hadisi ne sahihi, kamar za mu zo mu ji. Malam ya ce hatta sanin gaibi, kaga yanzu wannan gaɓoɓi suna nuna mana cewa ba wanda ya san gaibi sai Allah, tunda Allah subhanahu wata'ala da kai ne ya ce wato ba wanda ya san gaibi, ya ce mi? Sai Allah. La ya'lamul ghaiba wa illa Allah. Ko a wani wurin Allah ta'ala ya magana sai ya ce illa man irtada, inda shubha su take ko illa man irtada min rasulin.
Sai dai wanda Allah ya yarda da shi daga cikin manzanni, sai ya ware shi ya nuna mai wani abu na gaibi. To da ya gaya mai wannan abun, to yanzu kuma ya tashi daga gaibi. Ba shine gaibin da ake nufin ba wanda sani ba sai Allah. Yanzu gaibi ne ga kowa duniya, amma sai ya ware wani manzo sai ya gaya mai. Ko lokacin da ya gaya wa manzan, wasu da yawa in ya gaya manzan, manzan yana zuwa ya faɗi ko yawwa. To daga nan kaga yanzu ko ba gaibi a sunan shi ba. In ka don abin da zai faru gobe ma, dan zuwa minti 1 ma fa duk ba mu da labarin abin da zai faru, kuma duk duniya ba wanda adda wannan labari sai Allah. Dole ka yadda ka mutu haka, kar ka jingina ma wani sanin gaibi ko da manzo ne. Haɗari za ka haɗu da shi a lahira wallahi. Ko wani ya zuga ka ya sa ka ciki, fita. Eh, mun gane wannan. Shi yasa a Sheikh Rabi'i ya ce akan wannan illa man irtada min rasulin, sai ce fa yatlu'uhu Allahu ala ma yasha'u min ghaibihi, sai ya nuna mai abin da ya so daga cikin mi, kaga min daga cikin mi ghaibinsa, ba duka komi da komi ba shi manzon. Fa mallazi adaraka anna fulanan mata alal kufri aw mata alal iman. Wannan malami ya ce kai waye ya sanar da kai cewa wane ya mutu akan kafirci ko wane ya mutu akan imani? Gaya muna wanda ya gaya ma. Wallahi kuma ko Allah tambayar zai ma kenan, kamar za mu zo mu ji hadisi. Wa kaifa tahkumu lahu fi hayatihi annahu min ahli aljanna? Ya za a kai hukunci gashi da rai cewa waya daga cikin yan aljanna, aw min ahlin nar, ko yana cikin yan wuta gashi da ransa? Ya za ka yi haka? Bal law qala insanun inna fulanan fin nar laqala Allah. Da wani zai ce wani na wuta, da Allah sai ce mai man dhalladhi yata'alla alayya. Ba akwai hadisi akan haka ko? Kamar za mu zo mu karanta hadisin. Kama jaa fil hadisi an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, ga hadisi na farko na Abu Dawud, ya zo a cikin hadisi Abu Hurairah ya rawaito hadisi, qala, sai Abu Hurairah ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqulu, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa kana rajulani fi bani Isra'ila mutawakhiyin, faqala ahaduhuma yadhhabu ko yadhnabu wal akhar mujtahidun fil ibada. To kaga wasu mutane guda biyu ne a cikin banu Isra'ila. Abu Hurairah ya rawaito hadisi inji manzon Allah, mutane ne guda biyu, ɗaya ga zunzurutun bauta, ɗaya kuma ga zunzurutun zunubi. Wannan shi bai da aiki sai saɓon Allah, shi kuma wannan mujtahidi ne wajen ibada da bin Allah. Kai hattara yanda ka samu kanka, ko kana mabiyin Allah mutumin kirki, wallahi ya hattara, akwai sauran wata magana. Kada wannan ya ruɗe ka, shedan na aibewa ta nan ya hallaka ka. Dubo wa'annan mutane guda biyu, kun ji su ko? Fakana la yazalu almujtahidu yara al-akhar ala dhanbi fa yaqul. Bai gushe ba shi wannan mai ijtihadin sosai, duk ya ga wannan mai zunubin sai ya ce aqsir. Wato irin maganganu na reni haka, kaga mutum wai kai don kana bautan Allah shi bai yi, kana rena shi, kana faɗa maganganun banza. Bari, wallahi daga yau mu bari. Shikenan, fa wajadahu yawman ala dhanbi, wata ran sai same shi yana ta aikata zunubi, yana ta zunubi. Fa qala lahu, sai da shi aqsir, yadda ya maimaita mai irin abin da yake faɗa mai. Fa qal, sai shi wannan mutum ya ce khallini wa rabbi, kai wane kamar ni da Allah na mana ko wallahi banni da Allah na, banni da mahalicci na mana. Abu ista alayya raqiba, kai don Allah ya aiko ka ne ka zama mai kula da ni? Allah ya aiko ka ka zama mai kula da ni? Eh, faqal, sai ya ce to da ya ji yanzu ya fara taka mai burki. Faqala, sai ya ce shi mai ibada ɗin, mai zunzurutun ijtihadi, mutumin kirki, bawan Allah, zai ce wallahi la yaghfirullahu laka. Kai bari ma in gaya ma, wallahi Allah ba zai gafarta ma ba. Kai kaga wannan ya kai mai ganganci. Au la yadkhuluka Allahu aljanna, Allah ba zai shigar da kai aljanna ba. Faqabida arwahuhuma, nan take su biyun sai Allah ya karɓi ransu.
Ku zo ayi bayani. Eh, wallahi hattara, kame bakinka ga kowa, don ka san ƙarya ne. Ba irin Ahlus Sunna wal Jama'a bace jibga mutane kafirci haka kawai, ƙarya ne. Sai wanda Allah ya kafirta, su ko ba su shakka su gaya mai kafiri ne, ko sai da manzon Allah ya kafirta, ba su shakka su gaya mai kafiri ne. Shikenan, in ka ce wannan shine suna kafirta mutane, kaga kai zalunci. Eh, da sai ka koma wajen manzon Allah dai ka ce yana kafirta mutane, don mu ka gani. Eh, mun ce shi ya ce, dan ba hannunmu yake ba. To bari mu ji kissa wa'annan bayan Allah. A'a, da Allah ya karɓi su gaba ɗaya, fajtama'a inda rabbil alamin. Annabi ya ce sai suka haɗu wajen shi rabbul alamin, don shi ne rabbu ga kowa, da kafiri da musulmi, shi ne rabbu gare su. Sai suka haɗu. Faƙala li hadhal mujtahid, kar ku mance shi saɓon Allah yake yi, ba shirka ba, bai kafirta ba, ku riƙe wannan. Sai Allah ya ce ma wannan mujtahidin mai yawan bauta, mai ibada sosai, bawan Allah, kai akunta bi aliman? Kai yanzu kai ka kasance ka sanni gaba ɗayan komi zan yi, ka sani da abin da ba zan yi ba, duk ka sani. Aw kunta ala ma fi yadi qadiran, ko ka kasance kai mai iko ne akan abin da ke hannuna? Kana da iko akan su ne? Kaga mai ba mutane aljanna ya hattara wallahi, mai kai mutane wuta shi ma ya hattara, ya dawo tsaka tsaki a gidan Ahlus Sunna wal Jama'a. Allah ɗaya ke ba da wa'annan. Jama'a, mun ji ko? Wa qala lil mudhnib, sai juya ce mashi mai zunubin, idhab fa dakhala aljanna bi rahmati, tafi kai ka shiga aljanna. Akwai wanda ya sai hana? Me yasa mutane ba su bar wa Allah cikakken ikon sa? Eh, kamar yadda mutuwar Bukhari ta jawo irin wannan cece ku can, wai dole dole wani sai ya sa wa Allah ya kai wani wuta. Kai baka burin ya tsira, kai ma kai burin ka tsira. Ai in wannan ne manufarka a zuciya, to ka shiga uku. Ko ai mun karanta maganar Sheikh Ra'is ko da ya faɗa, tunda Allah ta'ala ce wa inna ma likulli imri'in ma nawa, kowane mutum na da abin da ya niyyanta. In kana son alkhairi ga kanka, to ka yi ma kowane irin musulmi kyakkyawan mu'amala da kyakkyawan zato da so mai alkhairi da so mai ba ƙyashi, ba hasada, babu jiyewa, babu son sharri ya same shi. In ka zama haka, to kai ko duk wannan alkhairin sai ya same ka. Kaga yanzu kenan mu hallaka ko mu samu alkhairi hannunmu yake, don annabi cewa wa inna ma likulli imri'in ma nawa, ba ma fa'ala ba, ko a'a, ma nawa. Me kake da niyya a zuciyarka? Eh, kowa zama mutumin banza, kowa zama dan wuta. Wallahi tallahi da wahala baka shiga wutan ba kai. Eh, Allah ya tsare mu. Eh, shikenan ka je ka shiga aljanna da mi? Da rahamata. Wa qala lil akhar, sai ce ma wannan mai zuzurutun bauta, idhabu bihi ila an-nar, kai ku ce da wannan wuta. To ya kenan? Wai hattara. Eh, Abu Hurairah da rawaito wannan hadisi yana kai ƙarshe sai ya ce wallazi nafsi biyadihi, kai na rantse da wanda raina yake hannun shi, la ko la takallama bi kalimatin, a wannan kenan zaka furta wata kalma, aw baqad dunyahu wa akhiratahu, mutum zai iya furta wata kalma amma ta hallaka mishi duniya da lahira ba tare da ya sani ba. Kai baka harshen kalin zami, in zaka faɗi lissafa abin da zaka faɗi malam. Kaga yanzu ga abin da wannan ya faɗi, ga abin da ya biyo mishi baya. Wannan hadisin farko kenan. Wa fi ruwayatin, amma a wata ruwaya min hadisi Jundab ibn Abdullahi al-Bajali, a tashi ruwayar ya ce anna Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallama, waccan ruwaya Abu Huraira wadda al-Imam Abu Dawud ya rawaito hadisin, Muhammad Nasir Albani ya sa hadisin a cikin Sahihul Jami'. To wannan ruwaya ce ta Jundab wadda shi kuma Imam Muslim ya ruwaito ta, wadda muka sani, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama haddatha, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake ba da labari, ya ba da labari ce anna rajulan qala, ko da labaran gaibi ne Allah ke gaya mai ya faɗi.
Wani mutum fa ya ce, wallahi la yaghfiru Allahu li fulanin, na rantsi da Allah, Allah ba zai gafarta ma wani ba. Wannan shishigi mu daina yi ne wallahi malam, tunda Allah ba ɗanka ba ne balle kana ka bashi command yayi. Wa inna Allah ta'ala qala, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, sai ko Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, man dhalladhi yata'alla alayya alla aghfira li fulanin. Wai waye ne wannan wanda yake ci mun bashin rantsuwa, yake rantsuwa a kaina cewa ba zan gafarta ma wani ba ni? A'a, fa inni qad gafartu li fulanin, to ni na ma gafarta ma wani din. Wa ahbattu amalak, kai kuma aikin ka na bata shi. Kaji wannan ruwayar ita kuma. Shi yasa aqidar Ahlus sunna wal jama'a tsaka tsaki. Don haka jama'a, abinda muka samu a cikin wannan karatun na yau shine, mu bari mu maimaita don mu riƙe. Na farko ƴan uwa, duk duniya ba wanda ya san ƙarshen kowane irin bawa in yana da rai, wuta zai je ko aljanna, ba wanda ya sani. Wallahi tunda manzon Allah ya wuce har abada ba wanda ya san wannan. Ɗai kenan. Abu na biyu, duk duniya ba mai cewa wani kafiri sai Allah subhanahu wa ta'ala ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu riƙe, ko da mutum ya yi abu nami da ake ganin shahada ce, kamar Malam Ja'far ko, sai mu ce muna sa mai rai. Gaskiyar iya zuciyarmu Allah ya sani muna sa mai rai. Tunda annabi ya taka mana burki na mu yanke hukunci, ba za mu yanke hukunci ba, jahilci ne yanke hukunci, amma wallahi muna sa mai rai ko yawwa. Haka wanda ya mutu akan barna, shi kuma muna ji mai tsoro, shi ma ba za mu yanke mai hukunci ba, amma muna ji mai tsoro. Nan za ka gane wasu fatoyi suka yi yawo a baya da ake faɗansu, ban san ko da gaske sun tabbata ba. Wani mutum a asibiti, musulmi ne ko, yana mi wai ana ta cewa kai kalmar shahada, ana ta la ilaha illallah don ya ji yayi, ya kasa yi ya mutu ko. Sai wani kafiri na can gefe, shi kuma kirista ne, sai shi sai ɗauki kalmar shahada, shi ma yana yi, ya mutu. To duk da haka mu za mu kame bakinmu ko cikinsu ba wani za mu ce ya mutu ɗan aljanna ko ya mutu ɗan wuta, dan shishigi ne wa Allah ko Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Jama'a, wannan ita ce aqidar Ahlus sunna wal jama'a. Ba kai ma kowa hukunci duk yanda ya mutu, amma wanda ya mutu mushriki zai shiga wuta, zai dawo har abada ba zai fita ba. Wanda ya mutu kafiri haka, wanda ya mutu munafurci babba shi ma haka ko. Wanda ya mutu yana zunubi, shi kuma Allah na da zaɓi, yana iya sa shi wuta ya hidda shi, yana iya yahe mai ya kai shi aljanna. Wannan shi aqidar Ahlus sunna wal jama'a. Ka riƙe wannan, ka haɗu da Allah subhanahu wataala da wannan. Malam, ina ganin lokaci da ko yayi ko? To Allah ta'ala ya amfana da mu abin da muka ji. Wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Littafin mu na ranar Juma'a ya ƙare ko? Malam, mu ga littafin nan. Mun tsara wannan littafin gashi jama'a, Alwajiz fi aqidati salaf salih. Wannan littafi shi za mu sa, amma ba wannan satin ba, ba Juma'a mai zuwa ba, saboda muna so mu samu littafin. Mun je mun tambaya, an ce mana 5,000 5,000. Kaji littafi yanda ya koma malam, abinda muka sayi 700 yanzu 5,000 5,000. Ba mu sani ba ko Allah ya sa ya rage muna. Haka ne ɗalibai kan wasu ba su iya siye. In akwai wanda zai taimaka ya ɗan ba da wani abu a haɗa a ɗan samu ko guda 10 dai, to shikenan, ƙofa buɗe take ko. Allah ya ba da sa'a. Allah ta'ala ya amfani da mu abin da, amma ba wannan Juma'a za mu fara ba. Ƙwarai, insha Allah ta'ala zai yi sai wata juma'ar. Allah ta'ala ya amfani da mu abin da muka ji.
Wallahu ta'ala alam, wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullah.